Sannan Ibn al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yana daga cikin waɗanda suke ganin ya kamata jama'a su takaita aiki da ganin watan ƙasansu. Ka duba Majmu'u Fatawa na Ibn al-Usaimin, mujallad na 19, shafi na 41, yace: idza kana al-baladani tahta hukumin wahidin, idan aka samu ƙasashe guda biyu suna ƙarƙashin shugaba ɗaya, wa amara hakimul biladi bi saumi, shugaba na musulmi na wannan ƙasa sai ya bada umarnin a ɗauki azumi, awul fitr, ko kuwa a aji azumin. Ibn al-Uthaymin ya ce wajaba imtisalu amrihi, wajibi ne a ɗauki umarnin wannan shugaba. Ibn al-Uthaymin, li'anna al-mas'ala khilafiyya. Me yasa aka ce wajibi ne a ajiye ganin watan a ɗauki umarnin shugaban? Saboda asali mas'ala ta ganin wata mas'ala ce da ake samun saɓani a kai, wanda tun asali, tun zamanin sahabban manzon Allah an tabbatar da wannan. Sai Ibn al-Uthaymin ya ce wa hukumul hakimi, to idan shugaba ya yi hukunci, yarfa'ul khilafa, ya ɗauke saɓani kenan. Wato ka'ida ce a samu saɓani tsakanin musulmai, amma da zaran shugaba ya yi hukunci, to ba daidai ba ne kai kuma ka saba ma hukuncin wannan shugaba. Yana kama da lokacin da Sayyidina Usman ya tafi aikin haji, ya zamanto shi bayi la'akari da kasuru, yana cika sallah. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya musanta ma Sayyidina Usman, ya kamata a ce kasuru za a yi. Sayyidina Usman da ya tashi yayi cika sallah, sai wannan sahabi shi ma ya cika sallah. Sai aka ce, a'a, kai da kake fahimtar kasuru ya kamata a yi. Sai ya ce, ai shugaba ya yanke hukunci, tunda shugaba ya cika sallah magana ta kare, dole in ajiye fahimta na in ɗauki ta shugabana. Don haka kenan ashe ko da a ce za a samu sabanin ganin wata, idan shugaban kuma ya ce to a dakatar, sai a koma bin umarnin wannan shugaba, in ji Ibn Usaimin. Ka duba Majmu'u Fatawarsa, mujalladi na 19, shafi na 41, ya ce wa hukumul hakimi yarfa'ul khilaf, hukuncin shugaba yana ɗauke saɓani tsakanin musulmi. Wa bina'un ala haza, don haka ya ce sumu wa aftiru kama yasumu wa yuftiru ahlul baladi alladhi kuntum fihi. Yace ku ɗauki azumi ku aje kamar yadda mutanen ƙasan da kuke ciki suka ɗau azumi suka aje, ba ɗaiɗaikunku ba, sawa'un wafaqa baladakum al-asli aw khalafahu. Wa kadhalika yawm Arafa. Don haka Ibn al-Usaymi ne ce hatta ranan Arfa, da a ce Arfa za ta zo, ya kasance ranan Arfa ɗin ita ce ranar sallah a Najeriya. Ibn al-Uthaymin ya ce ittabi'ul balad allazi antum fihi, ku ku yi sallah a ranar da lissafin ku ya nuna muku ita ce ranar sallah, kuma ko da ranan ta dace da ranar Arfa ga waɗanda suke Saudiya, saboda ba ku aiki da ganin watan su, kuna aiki ne da naku ganin wata. Ba sharaɗi bane ya zamanto ganin watan ku ya dace da nasu ganin wata. Haka ya faɗa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujallal na 19, shafi na 41. Kuma haka Shekul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallal na 25, shafi na 28. Bi ma'ana, ko da wasu jama'a sun kai ga ganin wata, idan shugaba ya ba da umarni, saboda a biyayya ga wannan shugaba sai a dakatar da aiki da abin da aka gani, a bi umarnin shugaba. Me dalili? Saboda takaita saɓani tsakanin musulmi. Idan muka ce yau za mu jefar da sarkin musulmi don muna ganin sarkin Sokoto ne, to kenan za a kai ga rabuwar da tafi da muni, domin kuwa kowane sarkin gari yana da damar ya bada labarin ganin watansa a ranar da ya bushi iska. Sannan kuma kowane malami yana iya tara ɗalibansa ya ce ku kuma sai jibi za ku fara azumi. Kaga kenan a Najeriya za mu samu rabuwan kai, ba mamaki sai an jera kwana 7 ana ɗaukan azumi, kwana 7 ana yin sallah. Allah ya sa mun gane. Ka duba Asharhul Mumti ala Zadil Mustanqi, mujallal na 6, shafi na 311. Haka nan Ibn al-Uthaymin ya faɗa a nan ma, yana cewa idza sabata inda waliyil amri, idan aka ce labari ya tabbata wajen shugaba, lazima jami'a man tahta wilayatihi, ya zama dole ga duk wanda yake ƙarƙashin shugabancinsa, an yaltazimu bi saumin aw bi fitri. In ya ce a ɗau azumi sai a ɗauka, idan ya ce a aji azumi sai a aji. Wa hadha min an-nahiyati al-ijtima'iyya qawlun qawi. Ibn al-Uthaymin ya ce in ka koma la'akari da ƙoƙarin haɗin kai.
Saboda aiki da maganar Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an, bin umarnin wannan shugaba ya fi ma al'umma sauƙi akan watsi da ɗaukan umarninsa. Kuma gaskiya ya faɗa, saboda idan aka ce ba za a yi aiki da maganar shugaba ɗaya ba, saboda ana ganin wannan shugaba fasiki ne ko fajiri ko azzalimi, rabuwan kai da zai samu al'ummar musulmai, haɗarin da za a koma ya fi muni akan haɗarin da aka baro. Allah shi kare mu. In ka duba fatawar lajnati da'ima, mujallad na 10, shafi na 109 zuwa 112, tambaya ta 657, nan ma za ka ga bayani mai tsawo akan haka.